To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Yau ma na sake zaƙulo muku wani babban mutum, daga ganinsa dai za ku san da cewar eh lallai yau muna tare da babban mutum. To amma dai in ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Kalmar kenan kuma haka ne, waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sagir Mustapha Ɗan Yaro, amma an fi sani na da Baban Kausar. To, ka san ita rayuwa ga ta nan da faɗi. So ina ga bincikawa za mu yi ko kuma lalube zan ce za mu yi, mu ɗauko kowane irin abu da muka san zai iya amfanar mu ya kuma amfani al'umma baki ɗaya. To, ita waƙa gaskiyar magana zan iya cewa na fara ta kusan tun daga Islamiyya ne. Irin waƙoƙin da ake na koyon na koyar na addini a Islamiyya. Daga irin haka ne sai ya zama a cikin aji, ina cikin waɗanda idan aka koya waƙa suna fahimta, za a koya mana in an je wajen taro sai ya zama za a gani ne a gaba wajen gudanarwa. Har aka kai matakin da har ma nakan iya kwatanta rubutawan da kaina. Haka dai abin ya tafi ta tafiya har wani lokaci na yi zama a Zaria. A wannan lokacin muka haɗu da wasu abokai da muke gudanar da majalisai na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wuri-wuri, wanda daga nan haka abin ya ta tafiya har aka kai wani lokaci somewhere around ina ganin kamar shekara ta 1999, 99 kenan, aka fara harkar fina-finai ta fara bunƙasa. To, Kabala Costain kusan ta zama ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin fina-finan Hausa a arewacin Najeriya. To kuma da yawa akwai yayyenmu a ciki, akwai iyayenmu ma. So kusan ta sanadiyyarsu suka ɗan rinƙa jawowa. Lokacin mawaƙan ba su da yawa. Sai aka fara mu gwada mana daga duk wanda ya yi waƙa yabon annabi zai iya waƙa. Lokacin maudu'i ake baka. Ana so ka yi waƙa a kan kaza, ba kamar yanzu da za a ga wani ma waƙar ake fara yi kafin sai a ce a ƙirƙiri labari a ƙarƙashin waƙar. Lokacin, a wancan lokacin, a'a, labarin ake bi sai a gina waƙa a kan shi. So a haka muka fara har kuma zuwa yau muke cikin ita hidimar waƙa ɗin. Mu yi ta yabon ma'aiki, mu yi ta siyasa, mu yi ta faɗakar da al'umma. Ita ta fim na ɗan daɗe da na ɗan rabu da ita saboda zamani ya zo akwai matasa da su suka fi ƙwarewa a nan wurin. Gaskiya yana da wahala in iya faɗi. Dalili, ka san ba mu ƙware wajen taskace abubuwa ba. Kusan yanayi ne ma daga baya bayan nan muka gane cewa ana ma taskacewa har ya zama aka fara ƙididdigewa. So gaskiyar magana duk yadda zan yi harsashe yanzu na waƙa, wallahi da wuya in iya cinkar adadin waƙar da na yi a rayuwa. Don wata waƙar ma idan aka yi playing ɗinta, musamman ko kiɗan instrumental ɗin, sai in rinƙa jin shi kamar na san shi, kamar na san shi. Ƙila sai an kai wani fage sannan in tuna ma a ashe waƙa ta ce. Ko kuma musamman a studio, akwai wani studio da muke aiki suna ƙoƙarin iya tarawa. Don ko kwanakin baya kaɗan na zo da hard disk an samun waƙa, ina kyautata zaton waƙar da aka samun ta fi guda 200. So ka ga in ƙayyade adadin waƙar da na yi wallahi yana da wahala. To ni gaskiyar magana ban taɓa ware wata waƙa na ce ita ce bakandamiyata ba. Gaskiya ban taɓa ba. Amma dai ka.
Kamar yadda kake maganar waƙar da kake jin daɗinta, akwai wani bawan Allah mai gidana, wanda uban dawakin Bauchi, Alhaji Abdu Aliyu Illela, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai, na yi mishi waƙoƙi da yawa, amma akwai wata waƙa guda ɗaya wacce na fi so, wanda yawancin abokaina ma sun san na fi son ta. Dalilin da ya sa kuma na san ta, wani ɗan labari ne a ƙarƙashin waƙar. Wata rana wani ko wata abokiyar aikinmu ta je ta yi wasu maganganu ma shi mutumin a kaina. Shi kuma bata san cewa ya ɗauke ni, da bakinsa ya faɗa min cewa ya ɗauke ni kamar ɗan da ya haifa. Da haka ya kira ni ya ce me yasa zan haka? Na ce wallahi ban ma san wannan maganar da take faɗi ba, amma dai ba mamaki tunda al'amarin ɗan adam kila ma na yi ba ban san na yi ba. Abun mamaki, bayan mun gama wannan magana da shi, sai wani kuma abokin aiki wanda yake ɗaya daga cikin mafiya kusanci garan a mawaƙa, sai ya zo ya attacking ɗina, wanda har abun ya kusa zama yanda ka san yara kamar za muyi dambe. Wannan abun ya faru somewhere around 2016 ne. Kaga ba ma daɗewa sosai ba. So wannan abun ya ɓata min rai, ya ƙona min rai matuƙa, saboda ni bana son harkar faɗa. Ban son duk mutumin da nake tare da shi in ga na saɓa masa. Ɗan adam ne ni, dole in yi. To wannan abun bayan mun yi shi da shi wannan abokin nawa, na je na kwanta da daddare da abun da damuwa, kawai sai cikin dare sai na farka. Farkawa da na yi, wallahi na farka da karin wannan waƙar, kuma ban ƙara komawa bacci ba sai da na rubuta baituka kusan 20 na wannan waƙar. Wannan waƙar tsakani da Allah ta yi tasiri sosai a rayuwata. Sannan abu na gaba da ke cikin waƙar, abubuwan da na rinƙa faɗi akan waƙar da kaina nake. Amma shi kuma mutumin, shi uban dawaki, wata rana sai yake ce mun kamar na shiga tarihin shi ne na ɗauko nake yin waƙar a kai. Kuma sai ka san mawaƙi da hikima, sai ya zama waƙar kamar labari nake bashi. Za ka ji ina uban dawaki kaza, uban dawaki kaza. Maimakon in ce an mun kaza, an mun kaza, sai ya zama shi nake gaya ma uban dawaki lura da kaza, uban dawaki yi kaza, uban dawaki yayi kaza. So wannan abun, wannan waƙar gaskiyar magana tana cikin, ni dai ita ce in ma zan kamanta, ita ce waƙar da nake so a cikin waƙoƙi gama gari. Yana cewa dutsen fashin tama hana kirdado, uban dawaki jura fari tofa na Bauchi Abdu Illela kan jirgi, tare gaban ka Audu tare baya. So haka dai waƙar take tafiya. So wannan shine. Sai kuma ka san aka ce me ka fi so, dukanmu babu wani musulmi, ban dai sani ba, ni dai a irin nawa ra'ayin ban san wani abu da na fi so ba sama da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. So ina da waƙoƙin da na yi masa wanda daga su, su ne suka zama mafi jin daɗin waƙata. Dan ni a rayuwata ban san abin da nake so ba irin in ji ana yabon Annabi. Ko ba ni ke yi ba in zo in zauna. To da zan zaɓi bakandamiyar ma a cikin waƙoƙin da na yi wa ma'aiki, da a ciki zan zaɓa in sha Allah. To ai, ko wannan labarin da na bayar na wannan waƙar ƙalubale ne. Ko wannan ƙalubale ne saboda a ce mutane makusantanka ka samu matsala da su, kaga ƙalubale ne. Sannan kuma ita ƙalubalen waƙa mafi akasari da mutanen gari. Wato wani irin so ake mana irin na 'ya'yan mage. Ana son mu ne daga nesa. Duk inda mawaƙi yake kan lissafa wannan, ana son ka ne daga nesa, amma da ka zo kusa kuma ƙin ka ake. Islamiyya ɗaya muka je da sauran mutane, makarantar boko ɗaya muka je da sauran mutane, unguwa ɗaya muke zaune, kasuwa ɗaya muke shiga mu sai kaya. Amma za ka ga mutum na bin ka, ana wane celebrity ne ka zo ana dandazo. Wani lokaci ma har sai an sa jami'an tsaro sun taimake ka sannan ka iya wuce wani wuri saboda jama'a masoya. Amma da ƙaddara za ta sa ka ce ko kana neman aure ka tafi wani gida, ko kana wani abu, ko kai wani ma sallah common Za a yi hamsa salawatu ma a ce wane ya zama liman, wani ba zai bi ka sallah ba. Laifinka shine kana waƙa. So wannan abin ƙalubale ne babba a wurinmu, ba ma ni ba, duk kusan mawaƙa in sha Allah. Ni haifaffen Kaduna ne, haifaffen Kabala Costain, Kaduna. A gidan Liman aka haife ni, a lungun Liman. A nan aka haife ni, a nan na tashi, amma dai gaskiyar magana na yi mafi yawancin rayuwata a tsakanin garin Huntuwa da Zaria. So garuruwan nan uku, Kwangila Zaria, Huntuwa da kuma Kaduna mahaifata. A nan na rayu kuma na je makarantu as usual, na je irin yadda primary school, Islamiyya, secondary school, tertiary institution, duka na yi gwargwadon iyawa. Kuma har yanzu ɗin nan ma ina kan karatu. Don ko yanzu ɗin nan na nemi admission na wani karatu na musamman a Jami'ar Ahmadu Bello wanda zan ƙara. Sannan kuma na yi karatuttuka ko a cikin gabatarwarka ka ce mai ba da umarni, mai tace fina-finai. Duk wa'annan abubuwan na je na yi karatunsu. Dalili kuwa shine kullum cewa ake 'yan fim jahilai ne, mawaƙa jahilai ne. Haka a ƙasa Hausa ake mana wannan. So wannan ya sa na je na koyi, na yi karatu akan production manager, na yi karatu akan directing, na yi karatu akan sound engineering, na yi karatu akan managing costumiers, that is costume. Kusan dai fagage dai na harkar fim gaskiya na yi karatu sosai a kai. Na yi karatu akan hatta shi tace fina-finan. Sannan kuma duka wa'annan abubuwan da na gaya ma babu wanda bana aikata shi a aikace. So wannan shine a taƙaice. Sannan an zo ɓangaren iyali, na yi aure, ina da yara guda biyar, mata guda huɗu, namiji guda ɗaya. Akwai ita Kausar ɗin, akwai Muhsin, akwai Fatima wadda ake ce ma Janna, sai kuma Hassana da Usaina. Wa'annan su ne yarana yanzu haka ina da mata guda ɗaya. To, ni aka mun wannan tambayar kamar ruɗewa nake yi. Saboda su abinciccikan mu za ka ga akwai wanda ya na gargajiya ne zalla, akwai wanda ya shafi zamani. To amma dai don in sauwaƙe ma kaina, duk sanda aka yi min irin wannan tambayar nakan ce na fi son sakwara. Dalilina na faɗin haka shine duk sanda zan je gidan cin abinci ita nake fara tambaya. Idan babu ita ne sai in je wani abu daban. Amma in kuma a gidana ne wanda nake ci yau da kullum, sai in yi wata da watanni ba a yi ma sakwarar ba. Amma dai wannan shine dai nakan ɗan aje a matsayin abin da na fi so.